Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu bibiye mu a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wannan darasi namu na daban insha Allah. A da farko ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yan wayo insha Allah za mu ci gaba da karatun mu na Alqur'ani a ɓangare na abin da ya shafi surori na ƙasa ƙasa insha Allah. Kafin mu fara darasin mu ne ko mu ga surar mu ta yau insha Allah, idan wannan shine farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora darasi na gaba insha Allah kai tsaye zai same ka. Nagode. A yau insha Allah darasin mu na yau zai yi sura ne ta shidda a cikin surorin mu na ƙasa da muka fara ɗauka insha Allah, wadda ita ce Suratul Masad. Suratul Masad, afwan, sura ta biyar insha Allah, sura ta biyar a cikin karatun mu na Alqur'ani mai girma. A yan wa kafin mu fara wannan karanta wannan sura mai albarka, kamar yadda idan muka zo ko ta sura muke dan bayani akan ta. Wannan sura, kamar yadda malamai suka faɗa, ta sauka ne akan wani kafiri daga cikin kafiran Makka, wanda kuma ɗaya daga cikin ammin Rasulullah, daga cikin mana baffa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake da shi Abi Lahab. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa, ya tara mutanen Qurayshawa, yake ce da su: "Inni lakum bashirun wa nadhir." Lalle ni kam Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko ni mai muku bishara ga aljanna idan ku aikata aikin ƙwarai, mai muku galgadi da wutar shi da azabar Allah subhanahu wataala idan kun saba mishi. Da haka ni annabi ne Allah subhanahu wataala ya aiko. Lokacin da manzan Allah ya yi wannan conference, mana ya yi wannan bayani a dutsen Safa, sai Abi Lahab ya meke ya ce: "Tabban laka ya Muhammad, wa bi hadha jama'tana aw ali hadha jama'tana?" Kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito a hadisi. Abi Lahab sai ya meke yake cewa, mana wai tir, ya buɗe mummunan magana faɗa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake da shi: "Dama saboda ka gaya mu kai wai manzan Allah ne ka tara mu." To saboda wannan magana da kasurgumin kafirin nan ya faɗa na Abi Lahab, Allah ya saukar da wannan sura mai aya guda biyar wadda za mu karanta a nan gurin, wadda sura tana ta bayani akan la'antuwa da tsinuwa da Allah wadare da maganar da Abi Lahab ya faɗa da shi da matar shi gaba ɗaya insha Allah. Ku biyo mu ku ji dai a taƙaice ne muke karanta wannan sura mai albarka domin gyara ƙananan kurakuran mu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Masad. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى، an gane ko? سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته، وامرأته ba wa amra'atuhu ba, وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها، في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. Wannan shine ayoyi guda biyar na Suratul Masad. Idan baka ida gwanance ba, ka mai da bidiyon baya domin a ƙara maimaita maka ka je da muke furtata domin gane wasu 'yan ƙananan kurakurai da ba a rasa ba insha Allah. Na gode. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, yi mana like domin na ƙara mana ƙarfin gwiwa inganta muku bidiyo. Kai share shi zuwa ga yawa domin su gyara kurakuransu, domin duk wanda ya gyara kurakuran shi, kai ma kana da lada da kamasho akan wannan tsari insha Allah. Na gode. Mu biyo a darasinmu na gaba.